A yayin da kake ba wani labari akan wani, wanda kake tare da shi kana ba da labarin nan shine ake kiran shi second person. Wanda kake ba da labari a kan shi wanda baya nan ana kiran shi third person. Idan shi kaɗai ne ana ce mishi third person singular, idan suna da yawa sai a ce mishi ko a ce musu third person plural. Mun fahimci haka? To ana ba da labari akan me? Maybe for example kana so ka ba da labari akan cewa shi wancan mutumin ya kai ziyara wani guri. Ya za ka faɗi hakan da Turanci? Sai ka faɗa kamar haka, sai mu ɗauki example kenan. Mu ce, "Putin paid a visit to North Korea for business." Za mu sake maimaitawa. "Putin paid a visit to North Korea for business." Putin ɗin shine sunan wancan third person singular. Kun fahimce ni? Paid a visit, ya kai ziyara, to North Korea, a zuwa Koriya ta Arewa. Kun fahimta? Idan kun fahimci wannan bidiyo to sai ku liking. Idan kuma kuna so wani ɗan uwanku shi ma ya samu irin wannan content ɗin sai ku sharing. Wannan darasinmu na yau kenan. Mai magana shine Aliyu Rilwano.